Duk da cewa ƙasar China suna da yawan mutane biliyan 1 da miliyan 500, ko ta yaya suke tsaftace muhallinsu haka? Assalamu alaikum jama'a, sunana Aisha Mai Kano. Ku zo in nuna muku yadda suke.
Daga cikin gida idan muka tara shara, akwai inda ake kai ta ake ajiyewa. Daga nan su kuma masu fitar da shara daga cikin unguwa za su zo su tattara duka sharar da 'yan unguwar suka tara a cikin wata 'yan motar su ƙarama, ga ta nan, sai su ɗauka su je su kai can wani gidan shara da yake cikin unguwa. Kowace unguwa tana da wannan gidan sharar inda gabaki ɗaya mutanen unguwar suke tara sharar su. Idan ya gama juyewa kuma sai ya tafi da 'yar keken shi. Kuma wannan 'yar motar sharar tasu iri-iri ce, akwai mai kaman keke, wata kaman mashin zaka ganta, wata ma kamar 'yar ƙurƙura, wata tana amfani da caji, kala-kala dai haka suke amfani da su. Gashi nan kun ga ya kawo sharan da ya kwaso, za a juye cikin wannan ɗan akwati-akwatin. Shi kuma wannan mutumin da kuke gani a tsaye shine wanda yake kula da wajen gidan sharar. Nan gidan shi yake, a nan komai nashi yake. Aikinsa kawai shine kula da masu kawo shara, shi kuma ya zo ya gyara wajen. Daga nan kuma a kwashe sharar daga wannan wajen da kuka gani a kai ta can babban wurin da ake tara sharan duka gari. Sannan kuma a nan ba a zubar da shara akan hanya, ko ina akwai wurin saka shara. Akwai kuma masu bi suna tsince datti a hanya. Ga kuma motar da ke bi tana share titi.
Annazafatu minal iman, tsafta tana daga cikin imani. Ko yaushe za mu fara tsaftace namu muhallin? Ku rubuta min a comment.